Biɗa akasin haka walwala ba za a same ta ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Ya gajiya?
Gajiya Ana ta aikin gida?
Lafiya ƙalau. Lafiya lau wallahi. Na fito zan je in je kai yara abinci sun je can. To ya mai jikin?
So alhamdulillah.
Dama ni ina son mu yi magana ne da kai.
Na.
Amma ka san da wannan matsalar shine baka sanar da wanka ba, kuma ni ma baka sanar min ba. Kamata yayi ka sanar da shi ya san da maganar. Kuma ni ma da zan zauna da ita na san da maganar nan ko?
Haka ne, amma gaskiya matsalar nan ban san da ita ba.
Mun yi magana ne da mahaifiyarta, ta gaya min cewa ka san komai. Kuma kai shiru da maganar.
Ni kuma na san komai?
Kana nufin baka san matsalar ba?
So ban sani ba, amma ba zan magana da ita sai yanzu ne.
To ko dan gaba ka yi kuskure. Kamata yayi ka sanar da mu saboda mu san in ta faru mu san ta inda za mu fara tashi. Amma ba wai kai shiru da bakinka ba.
Zan magana da ita sai yanzu ne.
To Allah ya rufa asiri.
To na gode.
Farin ciki ake son biɗa, akasin haka walwala ba za a same.
Salamu alaikum.
Ah, wa alaikum salam.
Kai. Alhaji Jamilu.
Awwal awwal ya garin ne?
Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Masha Allah. To ba tare da ɓata lokaci ba Jamilu.
To,
Yawwa. Ta jiya dai ta jiya. Eh.
Ban fahimta ba.
Yawwa. Alhamdulillah. So nake a taimaka min da aron waya kamar yadda aka saba. Ina so zan je in ɗan yi abu nan da na saba yi da ita da Allah a bani ba daɗewa zan ba zan da ita.
Ai Alai Awwal nake baka labari. An sha ni na warke. Maganar ba da waya yanzu babu. Saboda me? Ina ganin yadda na baka wayan nan lami lafiya kalau ba ka dawo da ita ba. Kawai na ƙyale ka ne saboda an ɗan ɗau lokaci idan na gaya maka za mu yi ta dambarwar. Shi ne dalilin da ya sa na ƙyale ka.
Haba Hajjami, idan ba mu zo gunku ba gunsuwa za mu je.
Kai, ni ba dakata ma. Ni yanzu idan na ɗauka ma na baka, ban ma san me kake yi da su ba. Ban san wace irin sana'a kake ba. Ina zaune ka zo ka ja zaman jangon ba.
Ka kwantar da hankalinka Alhaji Jamilu. Ba wata harka nake yin ta ba mara kyau. Neman aure nake yi. Ko ba haka ba, shi yasa nake karɓar ƴan wayoyin nake zuwa nake ɗan neman aure da su. Ko ba haka ba?
Aure?
Ƙwarai da gaske.
Shi kuma neman aure sai a haɗa da ƙarya?
Ah, to Jamilu banda abinka wannan wayar, kaga fa wayar da nake da ita. Ya za a yi in je neman aure su kula ni? Ai ba abin da za su kula in na je na nuna musu wannan wayar.
Shi yasa wallahi ake ta samun matsaloli. Yanzu fi sabilillahi aure lokacin ka bai ba ka ce za ka jijjiɓo shi. Yanzu nan abokina nake baka labari. Shi ma ba irin shawarar da ban bashi ba. Kada ya auren nan kada ya lokacin shi bai ba. Amma ƙarshe sai da ya zo yi. Ƙarshe ya zo sai fama yake da rayuwar shi. Nan aka ɗaura masa aure amma a washe gari na je na gan shi a restaurant wai ya je sayan abinci.
Ai Alhaji Jamilu, albishirinka. Ai abokinka daban ni daban. Don haka na gaya ma ba wani abu zan je in yi da wayan nan ba. Idan Allah ya so ya yarda ba zan jima ba zan da ita ɗan abin da na saba bayarwa in bayar. Amma dan Allah a yi mun wannan taimakon in je in nemi auren nan. Haba Jamilu.
Eh, hakan ma ta faru da shi amma baka sani da ba. To maganar bayar waya ne ba zan bayar ba. Eh, ba zan bayar ba. To in baka labari shi wadda ya aura a gidan Hajiya Adawa lafiya ce.
Hajiya Ada lafiya?
Ƙwarai.
Wannan wani irin aboki ne sai da na yi gini kawai zai tashi ya rusa mu. Ranar da na je na ɗauki wannan wayar taka na tafi. Ai gidan Hajiya Ada lafiyar na je neman auren yarta.
To, ashe kai ma kana ruwa.
Ban fuskance ka ba.
Ha. To, layin da ya biyo nan ka biyo. Da kai ma lokacin ka bai ba ina baka shawara ka gaggauta janyewa. Don inda ma kai ma abin da zai faru da kai kenan.
Hai! To kaga, Alhaji Jamilu, harkar abokinka daban, harka ta daban. Don haka ina ganin ba abin da ya shafe ni ba ne ba. Ni dai abin da nake so in gaya ma shine ka bani aron wayan nan, in ba da abin da zan bayar, in je in yi harkokina in dawo da ita. Dan Allah dan Annabi a taimaka min idan Allah ya yarda ba za a samu matsalar da aka samu wancan karan ba.
Kai.
Ba fa zan iya. Yawwa, ba zan iya ba. Wannan ne kawai na janye. Babu wannan magana kama daina mu. Dan ni yanzu nan ɓata min rai ma kake.
Assalamu alaikum.
Ni in nemi rufa ma asiri kai ka tona mun nawa. Ta kuma wani kwari. Kan fa ƙara ganin ku a ofis.
Ranar aiki ranar fashi, zafi gaskiyar mai shi, maƙeta yana ƙyashi. A warwasa sannan a ji daɗi, babban gida da babbar mota, in aure ku sai mai hali, mai kuɗi da babbar harka.
Na yi mamaki a ce momi ta ce na san abin da yake damun ki.
Haba Haidar, ya za ka ce baka sani ba?
So, ba zan iya tuna me ya faru ba.
Ka manta a gurin biki yadda na dinga ce maka ina ji na wani iri, kaina yana sara min? Ka manta?
Ƙwarai an yi haka, amma a lokacin ban tunanin akwai wani abu makamancin haka da ya faru da ke ba.
To kaga tun daga lokacin nake ta ji na wani iri, ban samu nutsuwa ba. Sai in dinga jin yanayina yana canzawa. Kuma duk abin da kake cewa wai ina yi, kaga wallahi ni ban san na yi ba. Kaga dai yanzu haka wannan shine hujja. Yanzu ka gane menene. Har da a tambaye ka kace baka sani ba, kowa ya tambaye ka sai ka mai wannan bayanin. Kaga ka a ce ƙarya nake ko kuma a ce momi na ƙarya take.
Ya za a ce momi na ƙarya? Momi ki ai momi na ne. So wannan maganar ma da Allah ki barta, ai ba zai yiwu ba. Kawai dai ina imanin na kasantuwar yadda abun ya faru haka, saboda har yanzu ina cikin fargaba da ba zan ma iya ce miki ga abin da ya faru ba.
Kuma kaga har yanzu bata samu nutsuwa ba. Tun da aka yi abin nan. Kullum tana hanyar gurin malami. So take ta samu a dace, sannan ta kira ni a waya sai ta gaya min. In ya so sai mu je mu karɓi maganin.
To, Allah ya sa a yi sa'a, kuma Allah ya ba mu sa'a.
Amin ya Allah.
Allah shi kyauta.
Don Allah ka saki jikinka, ka daina wannan ɗari-ɗarin. Ba na jin daɗi wallahi.
Gaskiya abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni, abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni. Ya za a yi duk sanda ka kawo kaya a gidan nan sai ka kai mata ta zaɓi tukunna, sannan ni ka je ka kawo mun wa'annan, sai ka ce ni ma ba matar gidanka ba, saboda Allah da Annabi.
Dan Allah jiran ina zuwa.
Amma ke dai wallahi tallahi an yi girman banza.
Dole ki ce haka mana.
An yi girman kobo.
Dole ki ce haka mana.
Kin ci da rigima kin zama babban
Gashi.
Gaskiya ni sai an
Dan
kobo.
canza mun.
Allah ni ku rufa min asiri. Yanzu a kayan Biz Classics har a koyar wanda za a zaɓa da wanda ba za a zaɓa ba. Wanne ne mara kyau?
Mai gida.
Zaɓi ki darje. Zaɓi wanda yake so, ɗauki wanda ba kya so. A
Ku nemi kamfanin Biz Classics domin ƙarin bayani a shafukan sada zumunta na Instagram, Facebook ko WhatsApp a Arewa Advert, ko a tuntuɓe mu kai tsaye a lambar waya 08022382200 ko hanzarta Biz Classics.
na da fanfan yau kenan.
To kai me za ka yi da su?
Allahu akbar kabira, sai kun kwana kuna zaɓi. To ku nemi kayan Biz Classics.
Lafiya lau, ya kike? Ya gajiya? Shiru kwana biyu kin share mu. Ko leƙo wannan ba mu sa ba ki leƙo ni ba. Me duniyan ne? To shi ke da ina su mama. To. Eh, sai kin zo tukunna.
Assalamu alaikum.
To bari zan kira ki. Alaikum salam.
Mata yana?
Ya kake?
Game da magana nan da muka yi ɗazu game da Karima.
Eh.
Na je na same ta mun yi magana. So, ta yi min bayani, na tuna abin da ya faru. Lokacin biki ne. Wajen bikin da muka je dina akwai ɗan wani abu da ya faru da ita. So, do ban ɗauki abin zai zanto wani abu ba. Shi yasa ban kuma na yi kuskure ban yi bayani ba.
To, Allah ya rufa asiri.
So,
Allah ya ba da lafiya.
then mun yi magana da ita akan ta yi magana da ummarta game da maganar magani.
Eh. Eh, ya kamata a nema mata magani.
So, ai ga yaya ya yi hidimar biki, ya yi wani abubuwan, abin ya yi yawa.
A'a, ba komai, kar ka damu Haidar. Ai ɗan uwanka ne, idan bai maka ba waye zai yi wa?
Kar ka damu, duk abin da ya kama ka sanar da ni, insha Allahu zan gaya maka.
Ya. Shi kenan.
Allah ya rufa asiri.
To ai na gode.
Allah ya rufa asiri.
Na gode.
San zuciya ɓacinta, mai yake ruɗata, duniya ke tazata, mai yasa ne macijiya.
Haba mama, haba mama don Allah. 600,000 mama kawai. 600,000 ya yi yawa kawai na haƙura. A bar ni da lalurata. To mama dole malamin haka ita sai an bashi 600,000? A'a mama gaskiya 600,000 ya yi yawa kawai a bar shi Allah zai bani lafiya. Wa nake da shi da zai ba mu 600,000 mama? Ba mu da shi ke ma kin sani.
Karima?
Ban san da zuwa.
Lafiya me ya faru da mama?
Ba wani abu da ya faru da ita akan matsala ta ne.
Me ya faru?
Wai malamin da zai ba mu magani ne wai kaji sai an biya 600,000. 600,000 kuma kawai gani na yayi yawa na ce a bani da lalura ta Allah zai bani lafiya.
Amma ba ragi?
Na yi mata magana ta ce wallahi haka ice babu rai.
Okay. Abinda nake so da ke ki kwantar da hankalinki. Duk da 600,000 ba wani abu ba ne a nan gidan. Yaya baya nan, amma dai ina zuwa.
Barnar aiki ranar fashi, zafi gaskiyar mai shi.
Hello mama, za a samu kuɗin nan fa. Wallahi da gaske. Na yanzu muka gama magana da shi.
In aure ko sai mai hali, mai kuɗi da babbar harka.
Okay, to shikenan.
Kowace ƙwarya akwai abokiyar burminta, kuma a ragaya ta ƙwarai ake iya adani. Yayin da duniya ke tafa da sauyin ƙarni, haka al'umma ke canzawa bisa sauyawar zamani.
Ya kamata mu raba makwanci. Ya kamata mu dinga nisantar junanmu, mu dinga haɗuwa lokaci zuwa lokaci. Kamar a sati mu dinga haɗuwa sau ɗaya ko sau biyu. Ta haka ne za mu samu damar yi wa rayuwarmu plan, kuma mu tsara wa kanmu family planning.
To na kai ki don ki wahala ne?
Ko za ka anso mana abinci a restaurant? Saboda yau ba zan samu damar yin girki ba.
Ashe ina da amfani, ashe zan yi rana, to ni ma yau rana ta ce, ba zan je ba, kuma ba zan yi ba.
Sai dai kash, an samu akasi, domin dama an ce a juri kai tulura fi wata rana ba a da shi ba.
Ni fa barka ji Nasir, ba irin matan nan bace da zaka auro ka ajiye a cikin gida sai yadda ka ga dama zaka yi da ni. Aure ne ina da yanci, ina da dama in yi duk abin da na ga dama a cikin gida.
Ai aikin gwamnati nan shi nake so ki ba muhimmanci.
Laila ta riga ta gane ina matuƙar son ta sosai, shi yasa duk irin waɗannan abubuwan suke faruwa.
Matar Mutum kenan, wanda ake cewa kabarinsa. Shirin Matar Mutum zai dinga zuwa muku ne a channel YouTube ɗinmu mai suna Hausa TV Namaste. Shirin zai dinga zuwa muku ne a dukkanin ranar Asabar da misalin ƙarfe 7 na dare. Kada ku manta, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa wadda za ta sanar da ku alama da zarar mun ɗora sabon shirin Matar Mutum.
Tsaya, na ce tsaya in fita daga motar nan.
Ah, me ya zafi haka?
Haka kawai in dinga shiga mota ana jijjiga ni sai ka ce injin markaɗe, gwara in sauka.
Ango, me ya fusata amaryar taka ne?
Ƙorafinta akan motata ne.
Ikon Allah, ai ni ma mutanen unguwa ne suka wakilto ni in zo in yi musu godiya game da feshin maganin sauro da kake musu a duk lokacin da zaka fito.
Wani irin feshi kuma? Motata ce fa take bani matsala iri daban-daban. Na rasa yadda zan yi, duk ta fita daga raina.
Laifinka ne domin ka bar zahiri kana aiki da baɗini.
Ban gane ba.
Zahir injin oil.
Tabbas, Zahir Injin Oil shine ingantaccen man inji domin sabis ɗin ababen hawanku.
Ana samun Zahir Injin Oil a farashi mai rahusa. Muna da lita 1 domin ƙananan babura da masu ƙafa uku. Akwai lita 4 domin motoci manya da ƙanana.
Domin sari ko kuma siyan ɗaiɗai.
A tuntuɓi dilolinmu da shagunan sai da mai.
Ko a tuntuɓe mu a babban ofishinmu lamba 57E gidan Tasiu Kura, Ado Bayero Road, kasuwar Singa, Kano.
A tuntuɓi Alhaji Sani Adam a lambar waya 09041733940.
Yi amfani da Zahir Injin Oil, inji ya zauna lafiya.